Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Manuniya. Ta yau ma za mu sake leƙawa ƙasar Ghana domin kawo muku labarin wa'yansu bayan Allah da aka kama da shiga makabarta. Wani an kama shi ne zai shiga, wani kuma ya riga ya fito. So amma duka dai za mu iya cewa, in ji Bature ya ce, mission ɗin nasu ɗaya ne. Bari mu kalli bidiyo ɗin nan dukansu guda biyun, alabashi idan muka dawo sai mu tattauna a kai. Akwai wakiliyarmu Ni'imatu Yambani da take Alpha Radio, to za mu tuntuɓe ta mu ji yaya labarin yake, insha Allahu Rabbi. Ba mamaki daga bisani ma mu tambayi shi shugaban gidan talabijin na Galaxy da ke Ghana, Accra, da ke nan Zango, wato Salisu Mai Kankan, shi ma mu ji ya suka kare da waɗannan mutane da ainihin suka kama. To amma yanzu bari mu kawo muku tagwayen wannan rahotanni guda biyu na waɗannan mutane da aka kama su. Ɗaya ya riga ya shiga har ya ɗauko abin da ya ɗauko, ɗaya kuma zai shiga ya binne wani abu. Ga wannan rahoto.
Kawo buɗe, buɗe. Ka buɗe ko baka budewa? Bra, buɗe. Buɗe, baka budewa? Da shi na. Buɗe, aka ce buɗe, kawai buɗe ka gani. Kana gina rami, kana binne mutane. Buɗe, eh. Buɗe o. Akwai wani bayan ka, buɗe a gani. Ni don kan ga wala kai mu kana da kasusuwan mutane. Na kama ka da kasusuwan mutane live. Ku duba. Ku duba, gashi ga zanin wani. Allahu akbar. Ku buɗe, ku buɗe mu da kyau. Bari a buɗe da kyau. Bari a buɗe da kyau. Bari a buɗe da kyau, baba. Bari a buɗe da kyau aka ce. Ha, buɗe. Kar yake yi. Kar yake yi. Mu buɗe, in baka ba ai na bayan shafi na kashi, sauran kashi da kashi, kashin kai. Buɗe mu gani. Sister Fe, ku duba, ku duba o. Haruna. Buɗe kayar cikin lori, kana muna kariya da shi na. Ka zo ka karɓi 4 million. Don 4 million. Buɗe da kyau, ba gani ba o, haka yake. Buɗe, ba gani ba, ba da buɗe. Ha, buɗe batala. Buɗe. Ha, ba shi bayan shi ne. Kashin kai, da shi na. Kashin kan mutum.
Kashin kai. Ba bari shi. Wasu ba bari shi haka nan.
Cikin nan da sadaka. Wanga nan ga me ke cikin roban ga? Me ke cikin roba da aka riƙa ka fito wani wuri ka ce ba ka san cikin abin da ke ciki ba? Baba, yau. Yau, baba.
Me ke ciki, me ke cikin roba?
Buɗe a gani. Buɗe na a gani. A yaran nan na da yawa. Baba, buɗe. Buɗe, ba fita da shi ko ina. Ka buɗe mu gani saboda muna kama su.
So ta shi da phone nan.
Bari a buɗe. Buɗe abin. Buka buɗe. A fita da shi nan. Zo nan, nan, nan. Buɗe. Buɗe, na ce ma da na gan shi, na ce ma ban yarda da shi ba, wani safi ya riƙa. Buɗe a gani, buɗe, buɗe, buɗe. Buka bulala, buɗe aka ce.
Buɗe, buɗe abin.
Buɗe, buɗe ka cire kowa ga abin da kake kawo makabira. Buɗe kan menene, buɗe a gani. Ya asiri ku ya tonu. To, in bai tonu wa da yau da shi na mu mutunta muka ganka. Me ke ga sadaka kenan. Domin Allah wanga sadaka kenan. Eh? Ka zo da shi maka. Bude abin aka ce. Ku kawo bulala yayi wasa da ba, eh. Je baya.
Bude, buɗe, buɗe.
Ku duba.
Kai babbar ka duba.
Duba baban mutum ga, ku duba abin da ya kawo.
Babbar mutum. Eh, eh.
Jama'a, barkamu da dawowa. Mun ga yadda wannan cakwakuya ya faru tsakanin waɗannan mutane da aka kama, inda ɗaya ya shiga makabarta ya ɗauko abin da ya ɗauko, wani kuma zai shiga ne. Ku duba kuma irin shekarun wannan bawan Allah ɗin. Yanzu haka muna tare da wakiliyarmu da take ainihin Kumasi, kuma ma'aikaciyar gidan rediyon Alpha Radio ne da take ainihin Kumasi, Ghana. Hajiya Yambani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya kuma kuke?
To lafiya lau, yaya Ghana?
Alhamdulillah, lafiya lau, ya Nigeria?
To Nigeria alhamdulillah, mun gode Allah. A dangane da wannan rahoto da yake ta yawo a social media na wayannan mutane da suka shiga, wani ya shiga makabarta, wani kuma ya fito. Menene yaya labarin yake? Duk da dai mun gani kuma ɗauka ne na gida, ba professionals ba ne dai, tunda ba wasu sun tsaya sun yi wani interview da su ba ne sosai. Amma me kika sani dangane da wannan rahoto?
Yawa, shi wannan Awal wanda aka kama dama ma'aikaci ne daga makabarta.
Au, to.
In an yi mutuwa yana yawa, ma'aikaci ne dama. Suna da yawa an yi mutuwa haka, su ne waɗanda suke taimakawa wurin gina rami. Yawa, har a dai zo da mamaci a aiki kamar dai yadda tsari na musulunci ya tanada.
Haka.
To akwai wani lokaci da dama makabarta dai na musulmai ana da irin wannan matsaloli, kaga an zo binne gawa sai a ga wani makabartan daban an tone. Za ka ga an cire wani sassan jiki dai na gawan. Abubuwa da yawa sun faru daga nan birnin kuma sai mun witness cases da dama irin haka. Wasu akan gan su dare ma ne za su shigo su yi binne-binne da sauransu. To akwai wani lokaci su kuma ma'aikatan ake zargin su da hannu a cikin wayannan mummunan aikin na an zo an cire gawan wani. Wani lokacin ma sai kaga an canza ma gawa makwanci.
Haka. A cire shi daga makabarta a mai da shi wani, daga wannan kabarin a mai da shi wani kabari?
Na'am.
Kin ce akan canza ma gawa makwanci, ban gane ba.
Eh, ai kamar misali wani ya mutu, mutane shi sun zo sun binne shi, sun san ga inda suka binne shi, su sun bar shi sun tafi. To za a wasu gari a zo a ce musu ai mamacin su na an canza mai makwanci ba da su sanin su ba.
A'a. To.
Yawwa, to kaga irin wannan abubuwa sai ana zargin ma'aikatan makabarta. To har ya zo ya kai da yanzu a ga gawan da aka buɗe ba an sake ma mai shi makwanci ba ne, amma kuma an ce wani wuri daga ɓangaren jikin mai shi.
Haka.
Har ya zo ya kai ga shi wannan bawan Allah da aka cafke shi.
Shi Awal kenan?
Weeks ago. Yawwa, shi dama ma'aikaci ne a makabartar. Yana daga cikin waɗanda to suna gwada cewa wai wasu ne suke sa su yin wannan abu.
To.
Sai su ba su kuɗi.
Na'am.
Yawwa, akwai waɗanda su suna nan suna buƙatar irin body part hakan da. To irin an kawo wani macikin ne shi. Kaga da yake su ma'aikata ne na makabartan, wani lokaci wanda ya going round in the graveyard da ba wanda ke suspecting din su da wani bad abu, saboda they are the caretakers of wannan makabartan.
Haka.
Su ke to ko da wurin ya yi bushi ne haka.
Ya yi ciyawa.
Yawa, su gyaggyara. To in suna wani abu daga nan an san dai cikin irin gyare-gyaren su ne suke. To waɗannan samaruna da su ma suke nan irin su ma sun zo agaji. Za su taimaka ma waɗanda yake suna aiki makabarta. Sun zo da wani kayan da yake kaga wani zai iya ya fito daga wani ƙasa ne ko wani wuri ba a san dangin shi ba, amma kuma alamar musulmi ne.
Haka.
Ko kuma ma anya an kira familin shi su ce tun da hannun musulmai ne a ajiye shi a kai shi makwanci, su zo su ga inda aka kwantar da shi. To an yi wurin wanka hawa a makabarta. Yawa, to da dama za ka ga organization a kawo tallafin irin kaya dai da ake magawa wanka da shi saboda ire-iren wa'annan mutane.
Haka.
To suna daga cikin wa'annan mutane da yake sun zo suna wurin.
Kuma an san su, ba za a kawo zargi ba haka tunda an san su.
Yawa. Yawa, to suna patrol a cikin makabartan. To yanayin yadda suka yana zuwa shi da kasan mugun mutum ya aikata mugu ko yayi be panicking.
Haka.
To yanayin yadda suka gan shi, yawa, to they started suspecting kama ya yi wani abun da yake ya kamata su tare shi. To nan ne da suka tare shi suka tambaye shi me ya riƙa, saboda suna suspecting abubuwan da ke abin da ake yi Mutane daban-daban.
A makabartan. Haka.
Amma yau tun da sun gan shi da yanayin da suka gan shi a ciki, dole ne su sayar da shi su ga menene ya riƙa. To nan ne da suka buɗe suka ga yawa wani ɓangaren jiki ne na mutum wanda kuma da wani bakin dabba ne haka an daure.
Na mutum. Na'am.
Alama dai na abubuwa na sati. Yawwa.
Oh, mutum ya mutu bai huta ba, subhanallah. To yanzu kuma an hannanta su ne ga 'yan sanda ko ya lamarin yake ciki?
Eh, a halin yanzu dai an ba a ranar da suka kama shi an kai shi Don 'yan sanda wanda yake yana taimakawa a gudanar da bincike, saboda akwai incident da dama haka nan da ya faru ba a san su waye suka yi ba. Su waɗanda suke aiki a makabartan su ma sai su ce ba su san waɗanda suka zo suka yi ba, saboda ai su ba bacci suke a makabartan ba.
Haka.
Wataƙila cikin dare ne ake zuwa ana yi. To ya sa wasu wurare da dama cikin makabartan ma sa fitilu.
Haka, yes.
To kaga wannan ya bar kaga mugun mutum duk lokacin da za a zo wani mataki sai ya canza wani salo.
Haka sosai.
To shi ne ina ga tun da yanzu akwai fitilu cikin dare, ko da dare ne ma za su zo su yi, za a iya Amma da ranar ne shi na yi, kaga hankalin mutane ba zai zo
Za a iya ganin su, Eh, tunda ai na ga dukansu ma guda biyun da aka nuna, dukansu da aka nuna sai su ma duk da dare ne, cikin dare ne suka je. Kaga da rana mutum zai wuya yi wannan da za a gan shi. Haka ne. To yan bani, bari mu je ga ɗaya rahoton nan na ita Munirat ne ko wanda aka kashe ɗin nan?
Yauwa, Munira.
Eh, an gano dalilin da yasa ita kishi nata ta kashe ta?
Eh, ba gano a yanzu dai ana cikin bincike. Da safin nan ma na yi magana da yayanta. Ya ce yau ma za su je, yau ma za su je su yi zama. Lawyer ya ce ko akwai wani bayanai da yake son ya ba su. To kaga abin da ya sa ba su yarda sun fito da magana yanzu haka ba faɗi lalle kotu bai yanke hukunci.
Ana dai kotu dai tukuna.
Ta kashe yawa ana shi the suspect, kuma lawyer duk wani bincike da ya yi bai bar media sun san da zama ba. Saboda yawa ba yi ba kammala zama ba. Zama na farko da aka yi da ita da mijinta da dan uwanta da aka tare su duka an ba su beli.
Haka ne.
Amma security kuma abin da aka nemi adam gaskiya yana da yawa, ba abin da mutum cikin wata ɗaya ma zai iya haɗa na abubuwan ba ne. Saboda kudade ne masu yawa ƙwarai da gaske, sannan kuma da gidaje da takardun gidajen baki ɗaya. To ita uwar gidan ana zargin ta ne, kuma yadda lamarin ya faru shi yasa ake zargin ta. Ita farko ranar da abin ya faru, kaga kowa lomos wan ya ce haka, wan ya ce haka. To cikin bincike ne da ake yi ake gano wasu abubuwa har aka zo yi inda ake yanzu. Da farko an ce wai da safe ne ta shi in her kitchen ta ma soya kwai za ta yi breakfast ne aka zo mata da hari. To ba haka ne aka ja ta aka ajiye ta ɗakin uwar gidan. To kaga bayan da aka yi bincike ne aka gano a'a, kashe ta ɗakin uwar gidan ne aka yi wannan aikin. Saboda mijinta ya ce da safe misalin ƙarfe 9 ita amaryar Munira ta kira shi ta ce uwar gidanka wai zo ɗaki yi mata wani abu. Duba mata wani abu. Sai ya ce a to mutum da kika zo ma ba ta kula ki, ba ta harkar ki, kuma za ta kira ki ta ce ki zo ki duba wani abu. Sai ya ce to ba komi, ki ba komi ki tafi, in kin gama abin da ta ce ki yi, in kin fito sai ki kira gaya min, ko kuma ni na kira ki tambaye ki me ya faru. Sai ta ce to, sai shiga ɗakin. To according to maganar mijin kenan, wai kamar mintuna 30 zuwa shi yana wurin aiki ma, sai ya tuna ya ce kai bari ya kira ta ya ji lafiya. Sai ya kira ba ta ɗauka. Yawwa, ya kira ba ɗauka, ya kira ba ta ɗauka, kuma mahaifiyarsa a wannan gidan take. Kuma bisa bincike da aka yi na nuna cewa ita uwar gidan ta sa abu cikin a lemu ta ba wa sarakuwarsu, wato umar mijinsu. Saboda umar mijin ita a gida take, ba ta zuwa ko ina, tana da ruwan famfo ne a gida. So she at home throughout, ba inda take zuwa. Amma wannan ta yi bacci wai tun safe har ƙarfe 5 da yamma, sai ita bata san abin da ya faru ma a gidan ba. Sai kuma yadda aka abin da kuma ya sa ake tsaye kan uwar gidan ita ce ta yi wannan kisan, ko da dai ba su an yi bayani ba, amma bisa binciken da aka yi yan sanda suka yi, da aka je wato aka ɗauki wayan ita uwar gidan, ita wayan da ya bace, ba a ga wayan ta. Aka je a kamfanin MTN a yi tracing calls uwar gidan na wannan rana. Her last call was Kai. Kuma maganar da ta yi wa tana magana ne da dan uwanta mace. Tana ce mata, ki ce samarin nan su shigo yanzu, zan fitan, sun gama na dawo.
To.
Yawa, to maganar da ta yi, last call da ta yi ranar da
Tana gaya ma yar uwarta kenan mace, ta gaya ma wannan samarin zan fita, in sun gama ita za ta dawo.
Ita ma, yawa, ita ma 'yan sanda ma sun riƙe ta.
Ita wancan din.
Ita wanda ta kira. Yawa, saboda an trace wannan namba, an gano wanda ta kira.
Haka.
To kaga yanzu ana kan me kika kira ta, wa kika kira kika ce wani samaruna ne kika ce mata ta bar su shigo, kuma menene suka ce ta su shigo?
Su yi, eh.
Dama za ki fita.
Haka.
To shi yayan Munira da muke magana da shi, wanda shi ne ke tsaye a madadin family Munira, yake magana da yan media duka, ya tabbatar mana da cewa an gano rigar uwar gidan wanda yake jini ya taba ta ɓoye a dakinta.
Haka. Na'am.
Yawa, an gano riga haka nan wanda yake.
To yan bani, wannan ya dan dawo mana da wani labari kamar da mu muka ji labarin cewa lokacin da ta shiga cikin gidan, rigan da ta sa ba shi ta fito da shi ba, domin ana cewa wai ta shiga gidan ne tare da wani wanta, har ta ɗauko wani mai taxi. To ashe gidansu ɗaya ne ma da amaryan ma kenan.
Eh, gida su ɗaya da amaryan fa. Gida ɗaya suke da ita da amaryan da umar mijin. Yawa, sannan batu kuma da aka ce ta san riga ta fita ta dawo, wannan kuma haka nan ne.
Ok, da gaske ne ta canza
ke jikinta. Eh, ta da za ta move mota.
Haka.
Wannan wayan yan unguwa kenan.
Ok, su suke ba da shaida.
Ta fito za ta wuce da mota, yawa. Sai ta kuma yi fakin motar, ta shiga gida da gudu, ta canza kayan ta ta fito.
Ok, motar ta ne ba ma taxi ta shiga ba kenan.
No, motar ta ne, compensation da mijin ya bata kafin ya yi aure.
Au, Allah sarki, irin eh.
Yawa.
To, Allah sarki. To yanzu a wani hali ake ciki?
Yanzu halin da ake ciki dai, har yanzu Munira she is in the mortuary.
To ba binne ta ba kenan, ana bincike.
Ta ba sai an kammala bincike, amma kuma jami'an tsaro su dai sun ce za a iya binne ta saboda duk wani bincike da suke so su yi a cikinta sun riga sun yi, ba su da wani buƙata da body sannan.
Amma dai an ba da belin ita wanda ake zargi.
Na'am.
An ba da belin ita wanda ake zargin. Hello?
Yawa.
Eh, na ce an ba da belin ita uwar gidan da ake zargi kenan, yanzu ba ta hannun 'yan sanda.
Eh, an ba da belinta, amma shi so at the police custody.
Ok, to alhamdulillah.
Yawa, saboda with surety they couldn't provide. So tana hannun jami'an tsaro.
Ok, to shi kenan.
Eh.
To ajiya yan bani, mun gode ƙwarai.
Kai mu gobe Asabar ne a family Munira za su sake yin zama.
Ok, to.
Duba ko sun sa rana da za a kai ta makwancinta na ƙarshe ko kuma sai dai har ranar sa 20 ga sabon wata da aka sa za a ci magana.
Na'am.
Shi yasa mu ma jira muke zuwa gobe family sun zauna yadda lamarin ya kasance kuma na bar.
To mun gode ƙwarai da gaske a Hajiya Yambani daga Kumasi, Ghana, mun gode. Thank you very much. Madalla. Masu kallon mu, wakiliyarmu kenan da take can Kumasi, Ghana, a kuma ma'aikaciya ce a Alpha Radio, sannan kuma tana kama Salinga TV rahotanni abubuwan da ke faruwa a ƙasan Ghana. A mun so da mu nemi, akwai wanda shi muka gan shi a bidiyo lokacin da aka kama su waɗannan mutane masu shiga kabari ɗinnan su yi abin da ainihin suke yi. To amma duk da haka ina ganin bayanan da ta yi mana ma ya gamsar da mu ƙwarai da gaske, tunda an gano ma'aikatan gurin ne, a ɗaya daga cikin su kai Awwal ɗin ma'aikacin gurin. To koma dai menene, ya kamata mu ji tsoron Allah kan al'amuran da muke yi, tunda mutum ya rasu ya kamata a bashi ya ji da abin da yake fama da shi a can barzahu. Amma kuma duk da haka sai an bi kuma gangan jikin nashi ma dai sai an je an kwakulo wani abubuwa. Kuma na sha faɗa cewa duk wanda ka ga ya aikata irin wannan, to ba fa aljanna yake nema ba, wani abun kuma yake nema daban. Domin duk abin da zaka yi domin shiga aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana bayani.
So bana tunanin a cikin bayanan da manzon Allah ya mana akwai ka je kabari ka haƙa ka ciro wani abu domin ka nemi aljanna da shi. Bana tunanin akwai wannan. In ma akwai, to kila malamai sa yi mana bayani, amma ni ban taɓa jin da yawansu malamai na gari sun faɗa cewa yayi zaka je kabari ka ɗauko kunnen mutum ka yi kaza zaka samu aljanna. Wallahi ban taɓa ji ba. In kuma akwai, to kwa sanar da tun san ilimi yana da faɗi. To mun kuma ji ɗaya ɓangaren na ita Munirar, Allah ya ji kanta ya gafarta mata ya sa ta huta. Ko ma dai menene, to mu dai muna da bibiya tunda al'amarin yana kotu, za mu ta bibiya mu ji yadda za ta kaya. In yau ne kake kallon Salinga TV ta YouTube, da Allah ka dan danna mana wannan subscribe da wannan kararrawa. Kuma muna godiya musamman sharing din videos ɗinmu da ake yi da liking da ake yi da commenting. Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya kuma ƙara mana ainihin zumunci da ainihin san juna. Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV a kodayaushe. Assalamu alaikum.